ليس عليك هداهم ولكن الله يهدي من يشاء. وما تنفقوا من خير فلأنفسكم وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله وما تنفقوا من خير يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون. للفقراء الذين أحرصوا في سبيل الله لا يستطيعون ضربا في الأرض يحسبه الجاهل أغنياء من التعفف تعرفهم بسيماهم لا يسألون الناس إلحافا وما تنفقوا من خير فإن الله به عليم. الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم صل على سيدنا محمد عدد حروف القرآن وكلمات القرآن وعلوم القرآن ومعاني القرآن وأسرار القرآن. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. ليس عليك هديهم ولكن الله يهدي من يشاء وما تنفقوا من خير فلأنفسكم وما تنفقوا إلا ابتغاء وجه الله وما تنفقوا من خير يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون. ولما منع رسول الله صلى الله عليه وسلم من التصدق على المشركين ليسلموا أنزل ليس عليك هداهم، أي الناس إلى الدخول في الإسلام إنما عليك بلاغ. أيين دا aka hana manzala sallallahu alaihi wasallam min at-tasadduqi ala al-mushrikina, a bisa hana sadaka da yayi wa mushrikai liyuslamu saboda su musulunta. Ma'ana kodaitarwa ne in an kawo sadaka da zakka da abubuwa, manzala sai ya ce kar abuwa mushrikai, a raba wa musulmai. An bayan zancen ko? Ma'ana saboda a kwadaitar musu, a kaga fa musulman na fatin musulunta suna ta samun alkhairi daga wajen manzan Allah.
Ni ma fa gwara in musulunta. Ko baka fahimci zancen ba? Saboda kwaɗayin wannan sai manzo Allah yake hana su a sadaka. An fahimci zancen? Sai Allah ya saukar da wannan aya. Laisa alaika hudahum. Ya Rasulullahi, shiriyarsa ba ta wajenka. Ai annasu, shiriyar mutane ila dukhuli fil islam, saboda su shiga musulunci. A wannan bayya hannunka, innama alaika balagh. Abinda muka umurce ka ya Rasulullahi shine ka isar da sako. An fahimci zancen ko? Ka isar da sako saboda ya zamanto kai kira ga Allah shine naka. Shiryar da mutane, musuluntar da mutane, mutane su zama muminai, mutane su zama mutanen kirki. Wannan shiryan yana hannunmu. An fahimci zancen ko? Idan kuka dawo kasa, in kuka dawo feji na farkon daga kasa, laisa alaika hudahum, ay lam yukallifuka ya Muhammad, ya ma'aikin Allah, Allah bai kallafa maka ba. Rabbuka, Ubangijinka, bi khalqil huda, bi khalqin, wato huda alaihim, shiriyar halitta, Allah bai sa maka shi a hannu ba. Abinda Allah ya daura maka, nauyin da Allah ya daura maka, bal bari dai kallafaka bi tabliki shar'ihi, Allah ya kallafa maka isar da saƙon halitta. An fahimta ko? Ka isar da sako na Ubangiji na shari'a, to wannan shi yake hannunka. An fahimta zancen ko? Wa yusammiya hudan aidan, har yanzu ana ambatonsa da shiriya shi wannan din har yanzu. Qala ta'ala li kulli qaumin hat, kowane jama'a a kowanne aka wakilta don shiryar da su. Kaga ne ko? Bi ma'ana muballago, ma'anan isar da sako. Amma zancen ko? Wa dalil lahum, mai shiryar da su ala tariqil haqqi, zuwa ga tafarkin gaskiya. Fatahsulu annal huda, ita shiriya yuqlaqu bi ma'anar dilala, ana sakar da zance, ana nuni da cewa bi ma'anar dilala, ma'ana ta shiri'a. Wa huwa mukallafun bihi al-anbiya'u wal ulama'u, wannan shine abin da aka kallafa wa annabawa da malamai. Kai malami, shirya ba hannunka yake ba. Saboda ka ba wani iyayi da za ka yi wa mutane, ka kafurta mutane, ka mushrikantar da mutane, ka ci mutuncinsu. Ka bayan zancen ko? Wannan baya shirya baya hannunka. Shi yasa babu tafarki na salama in ba harka ta sufanci ba. Ka fahimci zancen ko? Saboda kai ma kana fama da kanka, baka kalli wani ba. Ka fahimci zancen ko? Kai kana fama da tukunan kasira, ba ka ma kallon laifin wani balle ka je ka zage shi ko ka cutar da shi. A abinda sufaye suke koyawa shine kai din me matsayinka a wajen Allah. To me fama da kansa ina ya ga ya kalli laifin wani? An bayan zance ko? To saboda haka laisa alaika hudakum, shiryar bayi bai hannunka kai malami. Yanzu dai babu aula ana gaya wa manzanni ne cewa shirya bai hannunsu. To kai kuma fa dan kwatono, a iya abin da za ka yi, ka isar da saƙon Ubangiji, a ji tsoron Allah, kar a yi zina, kar a sha giya, kar a yi caca, kar a yi luwaɗi, a bi Allah, kar a yi shirka. An bayan zancen ko? A bi sunnar Manzon Allah, a bi shari'ar Allah, a hannu da abin da Allah ya hana, a bi umarnin Ubangiji. Iyakai wannan shine naka. An bayan zancen ko? Wa bi ma'ana isalul khairi lil qalbi, yana zuwa da ma'anan kuma isar da alkhairi zuwa ga zuciyar bayi. Wa huwa lam yukallifu bihi ahad.
Ba a kallafa wa kowa ba a duniya a ce wai sai kai ka shiryar da wani, wannan baka da wannan iko. Amma zancen ko? Iya dai ka ce Allah, jama'a ku ji tsoron Allah, ku bi Allah, ku bi manzan Allah. An fahimta ko? Ka isar da saƙon Ubangiji. An fahimta zancen ko? Qala ta'ala innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha'u. Kai fa ba za ka shiryar da wanda kake so ba. Ka fahimta zancen ko? A'a, Allah Ubangiji shi yake shiryar da wanda ya so, wanda ya ga dama. An fahimta zancen ko? Yu'azzibu man yasha'u wa yarhamu man yasha'u. Walau sha Allahu laja'alakum ummatan wahida. Saboda haka kai baka da wani naka. Wannan duk abin da ake tafiya, malam shi yasa dole fa mutane su zo su karɓi sufanci saboda gyaran zuciya. Saboda ba kai ma baka san kanka ba, ya zaka san Ubangijinka? Wannan shine abin da yake cikin tarbiyyar sufaye. A nuna maka Allah, a gyara maka zuciya, ka yi fama da kanka. An ban zancen ko? To bari ku ji zancen wani sufi a nan. Wa min huna qaulul arif, a nan ne wani arifi sufi yake cewa, an ban zancen ko? Man nazara li khalqi bi ainil haqiqati azzarahu. Duk mutumin da ya dubi halitta da duba na hakika, to za ka yi wa bayi uzuri. An bayan zancen ko? In ka saya ka yi duba na hakika, to za ka yi wa bayi uzuri. An bayan zancen ko? Wa man nazara lahum bi aini shari'ati, wanda ya yi musu duba da idon shari'a. An bayan zancen ko? Makatahum, za ka ki bayi. To wani kun gane bambanci a nan yanzu? Me arifin nan yake so ya nuna duniya, me sufayen nan yake so ya isar da wani sako yake so ya isar? Idan ka dubi arifi bawan Allah, yana yi wa bayi uzuri. Me dalili? Saboda ba kai ka halicci kanka ba. Ka fahimci zancen ko? Wallahu khalaqakum wa ma ta'maluna. Allah shi ya halice ku da duk abin da kuke aikatawa. Wanda ilimin fajirci ya riga ya a kansa, duk yadda ka yi a wannan yadda Allah ya zaɓe shi haka zai tafi. Wanda ilimin shari'a, alkalamin kudura ya riga ya rubuta lallai wannan mutumin kirki ne, bawan Allah ne. Wannan fa tun fil azal ne fa aka yi wannan din. Shi ne shi sufin yake cewa wanda ya dubi halitta da duba na hakika ba na shari'a ba, to zai wa halitta uzuri. Zai ce ka Allahu akbar, wannan haka azal ya bi kansa, sai dai ya yi masa addu'a Allah ya shiryar da shi. Ka fahimci zancen ko? Dan kai da ka tsinci kanka cikin shirya din, wanda kake tunani kai shiryayye ne din, kai ka shiryar da kanka? Kawai zancen ko? Wata rana Annabi Musa da Annabi Adamu suka hadu a fil azal, a alamu zarri. Ya ce, ya Annabi Adamu, ya baban kowa, ya wanda Allah ya zaunar da shi a cikin aljanna. Musa kalimullahi. Ka bai zancen ko? Ya gama masa kirari. Ya ce, to amma kai ne yanzu ka fitar da ‘ya'yanka a cikin aljanna. Ku fahimci wannan yanzu, kaga wannan magana shi zai fito da maganan arifin nan. Ya ce, kai ka fitar da ‘ya'yanka a cikin aljanna. Babba kenan. Malum duk inda aka ce babba babba ne. Uba zai nuna halinsa shi na uba. Annabi Adamu ya ce, a'a ya Musa kalimullahi, bai zance da Allah babba. Kawai zance ko? Ya ce, yanzu kana tuhuma na Da abin da Allah ya rubuta a cikin littafin da ya saukar maka. Baka karanta ba a cikin littafin da Allah ya baka. Kafin a halicce ni da shekara kaza Allah ya rubuta a cikin littafinka cewa Annabi Adamu zai ci itace a cire shi daga cikin aljanna. To wanda kaddaran ya isa ya sallake? Ka bayan zancen ko? To saboda haka kai bawa illa ka biyar da Allah ya yi da bawansa. In ka ga mutum kafiri ka rabu da shi, haka Allah ya ga dama ya bar shi a kafiri. Ka bayan zancen ko? Kai da ka ga kasinci kanka a musuluncin ka gode wa Allah. Laula an hadana Allah. Shi kuma wanda azal ya bi kansa, kai ba kai din da yanzu kasinci kana musulunci ba, baka san ƙarshen ka ba. Manzo Allah yana cewa duk duniya ba mai shiga aljanna dan aikinsa. Ce Rasulullahi, ko da kai? Yace ko da ni, sai dai rahamar Ubangiji. A wani hadisi manzo Allah yana cewa mutum yana ta aikin yan aljanna, yana ta aikin yan aljanna, yana ta aikin yan aljanna, zira'i ɗaya ya rage masa ya shiga aljanna, sai ya aikata aikin yan wuta, azalta bi kansa, sai ya shiga wuta. Mutum kana kallo yana ta aikin 'yan wuta, yana ta aikin 'yan wuta, wana ta aikin 'yan wuta, zira'i ɗaya ya rage masa ya shiga wuta, sai ya aikata aikin 'yan aljanna ya shiga aljanna, saboda tun fil azal Allah ya rubuta shi dan aljanna ne. Saboda haka ana tafiya ne bainal khawfi war raja'i, tsakanin tsoro da kuma ƙauna. Ba wanda yake da garanti a wajen Ubangiji. Wannan Iblis da kake kallon sannan fa shine shugaban malamai fa na mala'iku. Amma ranar ɗaya Allah ya bindige shi, ya cire shi daga cikin rahamansa. An fahimci karatun nan? Shi ya sa Sabilu Salam, ka zo ka shiga ɗarika, a wayar da kai, a sanar da kai waye Allah. Wayannan mashiryata ba su san ma meye tauhidin ba. Kamar zancen ko? Wani tauhidi ne kace baka neman taimakon manzan Allah? Wani tauhidi ne duk iskancinka don ubanka ka samu taimakon manzan Allah. Dan ba dan shi ba ma baka zama musulmin ba. Ba dan shi ba baka san Allah ba ma baka san tauhidi, balle ka san tauhidi. Muna jinjinawa in ya tabbata an kama shi. Muna jinjinawa hukumomin Bauchi a bisa kama wannan sinannen yaro, almajirin Dr. Jaki. Allah ka wulaƙanta shi da ka wulaƙanta malaminsa Dr. Jaki. Kuma wannan duk abin da ya ja wannan masina fa rashin hukunci ne. Da an hukunta Dr. Jaki lokacin da ya faɗi wancan kalmar, da yanzu bai maimaita zancen ba. An bayan zancen ko? To shine man nazara lil khalqi, wanda yayi duba zuwa ga halitta, bi ainil haqiqati, da idon hakika, azzarahum, zai yi musu uzuri. An fahimta ko? In ka gan shi a hanyar bata, ka yi masa uzuri, azal ne ya bi kansa. In ka gan shi a hanyar shiriya, ka yi masa uzuri, haka Allah ya so. An fahimta zancen ko? Wa man nazara lahum bi aini shari'ati, wanda ya dube su da idon shari'a, makatam sai gani yana kinsu. Kaga yana ko? Banza mashayin giya, wani dan iska, kafirin banza, mushrikin banza, ɗan bidi'a. Ka bayan zancen ko? Sai ya kisu, sai ya kyamace su. An bayan zancen ko? Fa'azzarahum bin nazari li khalqillahi dalala wal huda. Zai musu uzuri idan ya dube su cewa fa shiriyan da batan duk halitta ce ta Ubangiji wanda ya sa shi a cikin zuciyar bayinsa. Allah ya ga dama ya batar da wannan, Allah ya ga dama ya shiryar da wannan. Allah zai azabtar da wanda ya ga dama kuma ya bai wa rahama ga wanda ya ga dama. Yu'azzibu man yasha'u wa yarhamu man yasha'u. Amma zancen ko? Fal khaliqu Lidalalati wal huda wal af'ali jami'iha huwa Allah. Shi ne mahalicci wanda ya halicci bata, wanda ya halicci shiriya, wanda ya halicci ayyuka. Al'ab wallahu halakakum wa ma ta'maluna. Shi ya halicce ku da abin da kuke aikatawa kaf gaba ɗaya, jami'i ha gaba ɗaya. Wanda ya halicci wannan, wanda ya halicci shiriya, wanda ya halicci bata, wanda ya halicci ayyukan, huwallahu wahdahu. Shine kadai Allah madaukakin sarki. Sha sa Allah ce walau sha Allahu lahadan nasa jami'an, inda Allah ya so da ya shirya da mutanen duniya kam gaba ɗaya akan musulunci. Wai ma'ana ya nuna maka ikonsa, kudurarsa, binka ba zai kara masa komai ba, rashin binka kuma ba zai rage shi da komai ba. Huwallahu shine Allah. Kai da ɗan siyasa in ba a bi ka ba za ka ji haushi, ko ba haka ba? In fatinka daban da wannan ka ji haushi ya rage ka, ko ka je ka rusa masa gida, ko ka yin hanya a gidan a hanyarsa. A wannan kai saboda kai halitta ne, amma shi Allah san makal a wajensa. Ka bi shi da kar ka bi shi duk san makal. Kuma ya riga ya rubuta alkalamin kurdura, yanzu kawai tafiya ne inda ka san fim ne an yi an gama. Ka zo ka ɗauki kaset ɗin kasa, ba abin da aka yi ne kake kallo ba, ko ba haka ba ne? Ba fim ɗin an riga an gama ba, ba yanzu ka ɗauko kaset ɗin ne kasa ba. In akwai inda ya wuce ma baka ji daɗinsa ba sai ka sake ruwainin, ko ba haka ba? Ka sake kallo, saboda me? Already an yi fim ɗin an gama. To fim ɗin duniyan gaba ɗaya a wajen Allah kararre ne. Duk abin da yanzu yake faruwa a duniya an riga an yi shi an gama, yanzu kawai an sa bidiyo ne yana tafiya fi. Yau gashi nan ana zaune a Yola, a Jimeta, ko baka fahimta ba? A masallacin Hajiya Sa'adatu Lamido Aliyu Mustapha, a zawuyan Sheikh Ahmad Abul Fatahi, muna zaune muna tafsiri, ga kunan kuna sauraro. Tun fil azal a rubuce yake hakan ta faru. To in banda arifi wa ya san haka? Yanzu wanda kuma sun da zaune a hotel suna shan giya din, haka a fil azal a rubuce yanzu haka suna shan giyan su. Kamar zan ko? Adadin wanda za su shiga aljanna din a rubuce yake tun fil azal, adadin yan wutan a rubuce yake tun fil azal. Shi yasa Annabi Adamu ya ce wa Annabi Musa, yanzu kana zargina da abin da Allah ya rubuta kafin a halicce ni da shekara kaza a cikin zaburanka, baka karanta ba? Ya ce mai tubi, wallahi na karanta na gani. Ya ce to me yasa zaka zarge ni akan abin da Allah ya rubuta shi tun fil azal hakan za ta faru? Ala magana amma zancen ko? Faman nazara lizalika, wanda ya yi duba a kan hakan, lam yastaqbih fi'lu ahad, ba zai munana aikin kowa ba, ma'ana ba zai zargi kowa ba, ba zai zargi kowa ba, sai dai in ka gan shi yana abin da ba daidai ba, Allah ka shiryar da shi, mu kuma Allah ka kiyaye mu. Fa'ala Allahu li'annahu fi'lullahi, saboda wannan din aiki ne na Allah fil hakikati, amma a hakika. Qala al-arif, wani arifin har yanzu ya sake faɗa. Yau fa muna cikin arifai ne. Iza ma ra'aita Allah fi kulli fa'ilan, idan ka riga ka ga Allah, an bai zance ko? Idan ka riga ka ga Allah a cikin kowane al'amari cewa shine mai yin komai da komai, in ka tabbatar Allah shine fa'il ɗin, shi yake aikata komai. Ra'aita jami'al ka'inati, ka dubi dukkanin kasantattu malahan, ka gane ko? Za ka dubi dukkanin kasantattu cewa lalle wayan nan suna daga cikin kyawawa. Kawai duk abin da ya faru, kullu ma fa'alal Jalilu huwal jamilu. Duk abin da Allah ya aikata to shine mai kyau. Amma zancen ko? In dai kaga halitta a cikin cewa lallai su wayannan su ne waɗanda suka cancanci wannan abin. Allah duk ma'ana cewa Allah shi yake da wannan daman, shi ya shiryar da wannan, shi ya batar da wannan. An bayyana ko? To saboda haka sai ka ga cewa lallai kai arifi, in ka ga haka to zaka gane cewa wannan duk aikin Allah ne. Wa in lam tara illa mazakhira sun'ihi, in ko baka ga komai ba sai zahirin aikinsa, zahirin abin da Allah yake yi din kake kallo. Kai wannan fa, kai wallahi ka duba wane fa yana abin da bai kamata ba, kai wane, kana ta zargin kowa. Ka gane ko? Kana duba zahirin ayyukan ubangijin, ba ka duba baɗinin wanda wannan nan tun fil azal haka Allah ya aza masa, ba ka duba wannan. To hajabta, akwai hijabin da ya zo ya rufe zuciyarka, fasayyarta hasa'a hisana qabahan, wanda ka zo ka da za ka zo ka da kyakkyawan abu ma ya zama mummuna. Shi yasa kawai ka bar wa Allah halittansa, da halkali mahalukin, ka bar halitta ga mahaliccinsa, kar ka shiga tsakanin bawa da mahaliccinsa. An bai zancen ko? To saboda haka walakin Allah, ka sani cewa fa shi Allah subhanahu wata'ala ya hadi man ya sha'u, shi ne yake shiryar da wanda ya ga dama hidayatahu, shiryarsa, ila duhuli fihi, zuwa ga shiga musulunci. Ka fahimci zancen? Yanzu sai ka gani mutum kun tashi da shi a gida ɗaya, watakila ma iyaye ɗaya, amma shi kafiri ne, ba yadda kuma ka da shi. Akwai wani mutum a garin nan, yanzu ya mutu, ana ce masa Shatima, yana da matsayi ma, babansa yana da matsayi a nan fadar Lamido, abokinsu Baba Kano ne da su Atiku. Idan ka gan shi, muna zaune a majalisa a nan Tazzako na Baba Kano Jada, da yamma a nan duk za mu haɗu a yi hira, mu yi magariba, mu yi isha'i, za mu wase. Zai fito da gari, ban taba ganin sa da riga da wando ma ba, ban taba ganin sa da riga da jeans da wannan ba. Kullum idan ka gan shi da babban riga da hula mai kyau da takalmi. Duk wani bako idan ya zo, idan lokacin sallah yayi, zai ɗauki buta ya zo ya ajiye a gabansa. Ya ce ka ji wawa, zo ka ɗauke kayanka. Ka fahimci zancen ko? Kirista ne, amma duk abokanansa musulmai ne, jatumarsa, iyayensa duk musulmai ne. Kawai zancen ko? To amma da fil azal ya bi shi, in na ce masa muna roƙa maka Allah ya sa aka musulunta, ya ce kaji wawa, in mun je lahira ce ni zan ina ce kai da Umaru Baba Kano ne nake jin tausayin ku, zan ɗiga musu, zan ɗiga muku. Ke wai shi yana aljanna, wai zai ɗiga mana ruwa mu sha. Kawai zancen ko? To saboda haka ba yadda kayi za ka yi ka shiryar da shi, haka a fil azal haka a hakan ya zo ya mutu. Amma ba yadda za ka kuma ka duba, baya shan giya, baya shan komai kuma, amma zai je hotel ya zauna. Na ce to me yasa kake zuwa? Ya ce wai shi yana birge ni shine ya ga an sha an bugu. Eh, amma shi baya sha, yana zaune. Wata rana ya zo ya ce kai, yau jiya na ga 'yan iska. Ya ce me ya faru? Ya ce wani da ya bugu ya bugu, suka yi sallama, zai zo ya shiga motansa. Da ya zo ya shiga motan, ya lalibi su tari kaf a motan ya rasa. Sai ya sake dawa, aka ce ya ka dawo? Ya ce an sace masa sitari. Sai suka ce kai Shatima, kai ne baka shan giya, ka je ka duba. Da suka zo ya ce ashe ya zo ya shiga side na mai zaman banza ne. Sai ya kama hannunsa ya zo ya zaunar da shi. Kuma a irin wannan buguwa ba kuma ya yi kik ya tafi da motarsa. To shi shirya ta Allah ne. Saboda ka kar ka zargi bayin Allah. In ka sinci kanka Allah ya sa kana musulmi, to ka gode wa Allah da Allah ya yi ka wannan ɗin. Ba zabinka ba ne, ba wani kuɗi ka bayar ba, a'a, haka Allah ya ga dama tun fil azal Allah ya rubuta ka kai musulmi ne, kai mutumin kirki ne, kai bawan Allah ne, ba za ka yi zina ba, ba za ka cuci wani ba, a'a, haka Allah ya so. Wanda ka gan shi ba a tafarkin ubangijin ba, shi yasa manzo Allah yake cewa ka taimaki dan uwanka azzalimi ko wanda aka zalunta. Ta su na yadda wanda aka zalunta in taimake shi, amma to shi wannan azzalimi ba, ya ce kai masa addu'a Allah ya shiryar da shi. Shi yasa Allah yake gaya wa manzon Allah laisa alaika hudahu, shiryar kowa ba ta hannunka ya ma'aikin Allah. Wai dole sai su shiga musulunci. A walakin Allah ya hadi man ya sha'u, Allah shi zai shiryar da wanda ya ga dama. An bayyana zancen ko? Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah ya hadi man yasha'u. Wa ma tunfiqu min khairin, duk abin da kuka ciyar na alkhairi, duk abin da kuka bayar na alkhairi, min khairin malin na dukiya, fali anfusikum, saboda kanku ne. Li'anna sawabuhu laha, saboda ladan kai za a baiwa. In ka ciyar ba wani ka taimakawa ba, kanka ka taimakawa. In ka yi sadaka ba wani ka taimakawa ba, kai ne kai wa kanka. Saboda ladan ciyarwan, ladan taimakon, ladan ihsani din kai za a rubutawa. To wata ka taimakawa ba kanka ka taimakawa ba, shi yasa Allah ya ce fali anfusikum. Wa ma tunfikuna illa ibtiga wajhillahi. Amma duk abin da kuma kuka ciyar ba za ku ciyar ba, wa ma tunfikuna, ai ba za ku ciyar ba illa ibtiga wajhillahi, face sai neman yardan Allah, sai neman ladan Ubangiji. Ai sawabihi, duk abin da kuka ciyar kuka bayar to kuna neman ladan Ubangiji ne, la gairihi, ba waninsa kuke nema ba. Min aradi duniya, daga na abubuwan duniya. Habarun, wannan labari ne bi ma'ana naf'i, da ma'anan hani. Ma'ana abin da yake nufi a nan, wala tunfikuna illa ibtiga wajhillahi, ba kwa ciyarwa face ɗan neman yardan Allah kuke ciyarwa. An bai zancen ko? Shine in kuka sauko kasa, li'anna sawabihi laha, ladan shi za a baiwa. Ai fala yabi'u sawabu, ba za a kuntata ladan wanda ya yi sadaka ba, ma'ana ba za a hana shi lada ba. Sawa'un, daidai ne, tasaddaka alal mu'min, ka baiwa mumini musulmi sadakan naka, au mushrikin, ko mushriki mai nema wa Allah abokin tarayya ka ɗauka ka baiwa sadakan, to za ka samu ladan Ubangiji. Yanzu ku fahimci wannan zancen. A wajen ciyarwa, musulmi ka baiwa, kirista ka baiwa, kafiri ka baiwa, pagan ka baiwa, duk ɗaya ne. Ladan kam Allah zai baka shi. An bayan zancen ko? La gairihi min aradi duniya, a'a ba wani aka nufa ba daga cikin abubuwan duniya. Ai fala taj'alu nafaqatikum alaihi, kada ku sanya ciyarwanku gare shi illa li wajhillahi, sai don Allah, la li shay'in akhar, ba don wani abu ba. Li'anna man kana maqsuduhu wajhullahi, duk wanda nufinsa ya kasance Allah ne, sadakan da yayi saboda Allah ne, ciyarwan da yayi saboda Allah ne, fala yukhayyibu abadan, ba za a tozartar da shi ba har abadan. An bayan zancen ko? Kanan nafaqatu ala muslimin aw kafirin, wannan ciyarwan da kayi, ko musulmi ka baiwa ko kafiri ka baiwa, Allah ba zai tozarta ladanka ba, zai baka ladan. Wata rana na je gidan wani amini na. Aminin ya zama babban mutum, ya zama minista ma a kasan nan, lokacin ma yana minista. Sai na je gidansa, sai na same shi da wani mutum suna hira. Muka je muka ci abinci, muna ta hira, ba mu tashi ma a danin din. Amma hiran sai ya kasance su biyu suke yi. Yana tambayansa cewa shi wannan mutumin ina gani kamar yana aiki ne a irin wajajen mutanen aikin agaji, irin 'yan gudun hijira da sauransu, a nan yake aiki.
Shine amini ne yake tambaya, sai ce to ya za a yi yanzu ya taimaka wa musulmai daga cikin wanda suke bukatan agajin? Irin misali a ce mutane na Boko Haram suka kore su, ko ruwa ya kore su, wayannan da irin wayannan mutanen. To shi amini nawa yana so ne ya taimaka, amma yana so azaba masa musulmai. Sai shi wannan kuma ya gaya masa, eh lalle kuwa ana yin haka, kiristoci ma suna zuwa su zabi kiristoci yan uwansu su tallafawa, kuma akwai hanyoyin da za a yi ma wani ba zai gane ba. To ni kuma a ka'ida na duk abin da ba a gayyace ni ciki ba, ba na sa baki. Suka yi maganansu suka gama. To da aka gama, sai shi amini ne wasa ya juyo ya tambaye ni ya ce, akrama kalla, eh me ka gani akan wannan? Nace to yanzu kun sa ni cikin hira, ko ba haka ba? Sai nace to a shari'a dukkansu guda ɗaya ne, musulman da kiristocin da ibtila'i ya same su, Boko Haram ya kore su a garurukansu, wani masifa ya kore su a garurukansu, suka bar gidajensu da abincinsu, ko corona ya kore su, ko wani masifa ya kore su, suka fito suka zo suka zauna a kam, musulmansu da kiristansu da pagan ɗinsu, babbansu da karaminsu, da mazansu da mata, sammakal a wajen Ubangiji. An bayan zancen ko? Saboda me? Alhalku iyalullahi, halitta gaba ɗaya iyalin Allah ne. An fahimci zancen ko? Gashi yanzu shi malam ya kawo fala yuhibu abadan kana nafaqatu alal muslim aw kafir. Ciyar wanda kai musulmi ka ciyar ko kafiri ka ci, duk guda ɗaya ne a wajen Allah. Bal warada anna Allah gafara li insani bi sababi saqihi qalban yalakhasu aqashan. Gama ba bawan Allah aka ciyar ba. Ya zo a cikin hadisi, karuwa na banu Isra'ila tana jin kishin ruwa, ta zo rijiya ta ɗibi sa guga ta sha ruwa, da yake ishin ya buge ta, ta kasa tafiya saboda ta sha ruwa da yawa, sai ta yi gefe ta shiga inuwa tana zaune tana hutawa, ruwan ya bi jikinta ta tashi ta tafi. Sai ga wani kare ma ya rugo a guje, tana ta fitar da harshe saboda kishi, shi ma ya buge shi. Sai wannan karuwa sai ta ce, kai, wannan fa abin da ya koro ni, shi ya koro wannan karan. Sai ya taso, ta taso ta zo ta ɗebo ruwan ta baiwa wannan karan ya sha ruwan. Allah ya gafarta mata duk karuwancin da ta yi, Allah ya sa ta aljanna. An fahimci zancen? Yanzu kaga wannan abu guda biyu ya haɗuwa nan. Na farko, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha'u. Kaga dai yanzu wannan da ana ga karuwa ce, yar iska, yar banza, waye kaza, ko baka fahimci zancen ba? To gashi dai ƙarshe a dalilin ta sha yadda kare, Allah ya gafarta mata, ya shiga aljanna. Yanzu ban faɗa hadisi ba cewa mutum yana ta aikin ɗan wuta, yana ta aikin ɗan wuta, tsakaninta da wuta bai wuce zira'i ɗaya ba, ta ya aikata wani aiki sai Allah ya sa shi cikin aljanna. To kaga yanzu wannan shine, kaga mun jefi sun su biyu da dutse ɗaya ana. Sannan kuma wajen ciyarwa kar ka raba kawai. Inna ma nuqimukum liwajhillahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura. An bayyana kawai in za ka yi ka dubi halittar Ubangiji. Wannan kuma har yanzu yana nan akan shugabanni. Allah ya sa ka zama shugaba, Allah ya sa ka zama gwamna, Allah ya sa ka zama shugaban kasa, Allah ya sa ka zamanto chairman, Allah ya sa ka zamanto kansila, Allah ya sa ka zamanto lamido, Allah ya sa ka zama shehu, Allah ya sa ka zamanto hakimi, Allah ya sa ka zama mai jimilla, Allah ya sa ka zama mai anguwa. To duk wanda yake karkashinka hakkinsa yana wuyanka. Wala musulmi wala kirista. In ko baka yi adalci a tsakaninsu ba, Allah zai tambaye ka. Ka fahimci zancen ko? Wannan shine adalcin Ubangiji. Amma zancen ko? Saboda ka in ka ce a wannan ai kafira ce, wannan kafiri ne, da Allah ka zai ka a ba ta hakkinsa. Kar ku je ku saya da ranar kiyama a gaban Allah saboda ka danne hakkin kafiri. Shi Allah fa adalci kawai yake buƙata. Shi yasa aka aiko manzanni, shi yasa aka aiko annabawa, shi yasa aka saukar da alkur'ani dan a sayar da adalci. Kuma Allah ya ce shi yasa muka sayar da saman nan. Adalci ne ya sayar da saman nan bi gairi amadin tarauna.
Ba dan adalci ba da ta ruguje. An fahimci zancen? Raji'un lil jumlati saniyati ay fa hiya khabariyatun lafzan insha'iyya ma'anan. Wal ma'ana la taj'alu infaqakum, kada ku zanya ciyarwanku illa khalisan liwajhi llahi, sai ya zamanto dan Allah kuka ciyar, la li gardi ahar, ba dan neman wani abu daban ba, la dunyawiyin wala ukhriyin, kar ya zamanto ciyarwanku ya zama dan duniya kuka ciyar ko dan lahira kuka ciyar. Muna nan fa a kasa har yanzu. Amma zance ko kai dai kai dan Allah. Har yanzu fa ana cikin sufanci yanzu ana. An bayan zancen ko? Ma'ana kan a nan abin da ake nufi ba ma dan lada ba, kawai kai dan Allah. Kai yadda zai da kai, ba wai a'a dan kai ai kai kwaɗayinka ka samu aljanna. A'a, akwai matsayin da za a tafi yardan Allah kawai ake buƙata. Shine inna ma nut'imukum liwajhillahi, saboda Allah muka ciyar da ku, saboda Allah muka ba ku. Amma wa haza huwa maqamul a'la, wannan shine makami mafi girma, kai dan Allah, ba wai dan yanzu kana neman a saka aljanna ba, a'a ba wannan ba ne. Shi yasa arifai in suka tafi suna bautawa Allah ne dan cancanta. Ko akwai aljanna ko ba aljanna za su bautawa Allah. Bayin Allah. Wata rana Ibrahim bunu Adhama shi da almajirinsa sai suka je gaida Rabiyatul Adawiyya. Mace ce kallabi a tsakanin rawuna, ta kai ta kawo a matsayi. Suka je suka gaishe ta, suka kawo ziyara. Sai Rabiya ta tambayi Ibrahim bunu Adhama, kai kan me yasa kake bautawa Allah? An zo wajen. Sai Ibrahim bunu Adhama ya ce, eh wallahi ina bautawa Allah ne dan in samu in shiga aljanna. Rabiya ta ce, kai, amma kai ko ka zama bawa wanda bai canci sunan bawa ba. Ya ce, me yasa? Ya ce, to mu dawo dai, kai kuma almajirin bunu Adhama, me yasa kake bautawa Allah? Ya ce, tsoron kar ya sani wuta ne, shi yasa nake bauta masa. An bai zancen ko? Sai ta ce, to kun ga ku duka biyu nan kun faɗi ba ku ci zaɓe ba. Ya ce, me yasa kike? Ya ce, to kai Ibrahim bunu Adhama, ya ce kamar matsayinka ɗa da uba ne. In ya ce wa dan wane, ka ɗauki nikan nan ka kai annuka, ni wallahi baba ba zan, ah haba, in ka je ka dawo zan baka biskit. Ka gane ko? Da kuma naira 20 ɗin nan. Ah to bari in je in dawo. Ya ce yanzu in ba dan biskit ɗin nan ba, ba za ka je aikin babanka ba. A famina? Ya ce to kai kuma fa, kai kuma almajirin Adahama, bunu Adahama, kamar yaro da babansa ne. Wane zo ka ɗauki nukan nan ka je a kawo a maza a yi mana kwasai da alele saboda ai bulun. Wallahi ni baba ba zan tafi kada ba ta da ko ba ka a baba zan je da zan je. Ya ce kai kuma don tsoron bulala ka tafi ba don cancantan babanka ba. Kaga yanzu babanka ya aike ka, ai ba sai ke ce maka zai baka minti ko biskit ko kuɗi ba, saboda cancantan babanka ya kamata ka je wannan aikin. Kai kuma wanda shi kuma ya ji tsoron bulala, ba dan bulalan ba ba zai je ba. Yanzu in ba bulalan, ma'ana ba aiken baban sannan ba zai kai ba. To bayan Allah in suka kai suka dawo, a'a, ko Allah yana da aljanna ko bayi da aljanna, lallai Ubangiji ya cancanci a bauta masa. Idan Allah yana da wuta ko ba shi da wuta, lallai wannan Ubangijin ya cancanci ka bauta masa ba don tsoron kar ya saka wuta ba. Kamar zance ko? Saboda shi Allah abin da ya maka nan ni'ima din ya kai lallai kuwa, wa in ta'uddu ni'imatallahi la tuhsuha. Kawai idan ka zauna ka dubi zatin Ubangiji, Ni'iman da Allah ya yi a Ubangiji a kanka, na ganinka, na jinka, na ruwan da kake sha, abincin da kake ci, a sarrafa shi, ya na fitsari ya fita fitsari, na bayan gida ya fita a bayan gida, na gumi ya fita, ka taka harshen nan kadai, ka ɗanɗani zaki, ka ɗanɗani sami, ya gaya maka mai barkono mai barkono, ya gaya maka mai bauri bauri. Wannan kadai ya ishe ka. Idonka ya nuna maka wannan rigan fari ne, wannan bulu ne, wannan green ne, wannan duk ni'iman Allah ba kabo ɗaya da kake biya. To ashe wannan Allah ko yana da aljanna ko bai da aljanna, ai ya cancanci ka bauta masa. Shine sai Ibrahim Budu Adhama da almajirinsa suka ce to mitubi, ke kuma me yasa kike bautawa Allah? Ta ce wallahi saboda cancantan Allah ne. Allah ya kai in bauta masa ko yana da aljanna ko bai da aljanna. Allah ya kai in bauta masa ko yana da wuta ko ba shi da wuta. Allah ya kai in bauta masa ko yana da lada ko ba shi da lada. To wannan makami ne na arifai na gaba. Shi yasa ya ce maka wa haza huwa maqamul a'la, wannan shine makami mafi girma. An banzance ko? Au ko kuma la taqsudu illa wajhi Allah bi ma'ana sawabihi, ko kuma kar ka nufi Allah da wani abu face dan neman ladansa. An banzance ko? Wa haza adna minhu, wannan shine makami mafi kankanci. Ka gane ko? Bai kai wancan ba. Wancan idan aka hau wancan makamin, Allah yana da wuta ko ba shi da wuta zaka bauta masa. Wannan kuma ba dan ladan ba ba za ka bauta masa ba. To kai ma makaminka yana da kyau. Allah yana da aljanna, yana da wuta, kwaɗayi ka je saka aljanna, za ka bauta masa dan haka. Ya ce to amma wannan matsayin bai kai wancan ba. A famina? To saboda haka wa ma tunfiqu illa ibtiga wajhillahi, ba ku a ciyarwa face sai dan neman zatin Allah, dan sai dai neman ladansa, gairihi min a'radid dunya. Wa ma tunfiqu min khairin, duk abin da kuka ciyar na da dukiyarku, yuwaffu, za a cika muku, ilaikum, a gare ku, jaza'uhu, sakamakonsa, za a cika muku sakamako. Man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. Mutum ya kyakkyawa ɗaya, Allah zai bashi guda 10 har zuwa 700. Duk wannan misalan mun bayar a cikin karatun da muka bayar. Har Allah ya zo ya ba da misali kamar kwatankwaci mutum ya shuka ƙwaya ɗaya na gero ko na hasi, zangarniya guda 7 su fito, akwai wani zangarniya ƙwaya 100 ya fito. Ya ce haka kyakkyawan Allah yake ribanya shi, ribanya mai yawa. Wa antum la tuzlamuna, ay tankusuna minku shay'an, ba za a zalunce ku ba, ma'ana ba za a rage muku komai ba a cikin ladanku. Wa jumlatani, wayannan jumloli guda biyu, an fahimci zancen? Ta'aqidul lil ula, tana ƙarfafa na farkon ne. Kun fahimci zancen? Da Allah ya ce wa ma tunfiqu min khairin, wannan shine na farkon kenan ko? Na biyu, wa ma tunfiqu illa ibtiga wajhillahi wa ma tunfiqu min khairin yuwaffu ilaykum wa antum la tuzlamuna. Wayannan jumlolin guda biyu suna ƙarfafa jumla ta farkon ne, shine wa ma tunfiqu min khairin fali anfusikum. Wannan shine malamai suke cewa tazyili a ilimin balaga. Kowanne daga cikinsu yana ƙarfafa ɗan uwan ne, kowanne akwai maganan sadaka da ciyarwan a cikinsa. An bayyana lafuza ne guda uku, amma kowanne a ciki akwai magana ta farkon a ciki. An bayyana zancen ko? Kamar Allah da yake cewa wa ma ja'alna li basharin min qablika khuld afa in mitta fahumul khalidun. Sai Allah ya ce kullu nafsin za'iqatul maut. Kaga akwai tazyili a ciki. Jumloli ne guda uku, amma kowanne akwai magana ta farkon a cikin. Yanzu kaga Allah ce wa ma ja'alna li basharin min qablikal khuld. Ya Rasulullahi, ba mu safa dawwama ga wani ba kafin kai ka zo a duniya a ce wai wani shi zai dawwama, a ba mu saka ba. Ma'ana me yake nan? Zai mutu. Ko ba shi ba ne? Maganar mutuwa ce ba? To a fa in mitta fa humul khalidun, in ka mutu su za su dawwama ne? A me za su yi? Za su mutu. Amma da ko kun ga jimla ta biyu ma mutuwa ya fita cikin ta ko?
A jumla na ukun kuma mai Allah ya ce kai kullu nafsin za'iqatul mauti. Amma yana ko? Kai bari mana in gaya muku, kowace rai sai ya dandane mutuwa. To shine malamai suke cewa tazyili. Jumla guda uku ta zo kuma kowace jumlan akwai magana ta farkon a cikinta. Ma'ana akwai maganan da za ta karfafi na farkon. An bayan zancen? Lil fuqara'i habarul mubtada'in mahzubun ay as-sadaqatu, duk maganar sadaka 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 da ake ɗin nan lil fuqara'i, ana so a ba da sadaka ne ga talakawa wanda ba su da shi. Su waye ne wayannan talakawan? Allazina uksiru fi sabilillahi, wanda suka kebe kansu, wanda aka sare su, ai habasu anfusahum, suka kebe kansu alal jihadi, saboda yin jihadi. Nazalat fi ahli suffa, wannan ayan ta sauka ne akan ahli suffa. Yau da duk ana cikin gida, cikin sufanci. Ahli suffan nan wa hum arba'amiyatin minal muhajirina, su mutane 400 ne daga cikin muhajirai. Amma zan can ko su ne asalin tushen sufanci a duniya. Su ba abin da suka sani in banda bauta wa Allah, ba sa tafiya kasuwanci, ba sa siyar da siyarwa, ba sa yin komai illa bautan Allah, illa tafiya zuwa jihadi. An bayyana ko? Su wayannan din, su wayannan Ahlus sufan ursidu arba'amiyatin ay wa ra'isuhum Abdurrahman bin Sahara. Su ne Abdurrahman bin Sakhr. Wa ya san Abdurrahman bin Sakhr? Abu Huraira. Abu Huraira sai da ya kai ya kawo sunansa ya bata a cikin al'umma, saboda lakabin da manzan Allah ya sa masa Abu Huraira, zamani ya kai ya kawo sai aka manta sunansa. Yanzu sunansa ya kai wajen 30 da wani abu. Daga baya aka tabbatar cewa Abdurrahman ɗin shine sunansa. An bayyana zance wanda yanzu dai an tafi akan cewa Abdurrahman bin Sakhr shine sunansa. An bayyana ko? To shine shugaban Ahlus suffa din. An bayyana zance ko? Minal muhajirina, ai daga cikin muhajirai, allazina hajaru ma'ar rasulullahi sallallahu alaihi wasallam min makkata wa ma hawlaha wa taraku amwalahum wa diyarahum, suka bar dukiyansu da gidajensu da gonakinsu, suka bi manzon Allah, suka zo suka yi hijira suka zo Madina. Walam yakam lahum bil Madinati masakin wala ashair. Da suka zo Madina ba su da gida, ba su da gona, ba su da kasuwanci, ba su da kuɗi, haka ba su da gida, ba su da aure. Har yau in ka je Madina, a bayan kabarin manzan Allah akwai wani guri wanda girmansa zai kai kamar cikin masallacin nan. An bayyana zance ko? An kewaye shi kuma an ɗaga gurin. An bayyana zance ko? An sa ɗan ƙarfe an kewaye, amma ana shiga a zauna a yi sallah a yi addu'a a wajen. Shine zai ce wayannan su ne mazugunin Ahlus suffa, kullum suna zaune a nan ƙofar manzan Allah dare da rana. An bayyana zancen ko? Wa kanu gairi mutazawwijina, su ko aure ba su da shi. Wa kanu yastaghriquna awqatahum fi ishtighali bil qur'ani wa sunnati wal ibadati laylan wa jihadan naharan. An bayyana ko? Sun dulmuyar da lokutan su gaba ɗaya cikin shagala da karatun alkur'ani da neman hadisin manzon Allah da kuma ibada da daddare tukuru, in rana yayi kuma a fita jihadi. Wa kanu yakifuna awwalu saffi fi salati wal jihadi, su ne zaka same su a sahun farko kullum a bayan manzon Allah, kuma su zaka same su a sahun farko wurin jihadi. To shi yasa Allah ya ce to ku baiwa wayannan sadaka, ku ba su zakka, wanda suka ba da lokutan su gaba ɗaya akan addinin Allah. An bayyana zancen ko? To mu dawo can karatun. Ai minal muhajirina ursidu, wande suka tare kawunansu lita'allumil Qur'an, saboda karatun alqur'ani, wal khuruj ma'a saraya, kuma fita da rundunan yaki, saboda a fita yaki. Wannan kawai shine aikinsu. La yastadi'una darban sarafan fil ardi, su ba sa fita Na fatauci don neman kuɗi su ba sa zuwa. An bayyana ko? Fil ardi, a doron kasa, littijarati, saboda kasuwanci ba sa zuwa ko ina. Manzan Allah in ya fito za shiga gida zai bar su a wajen. In ya fito zai same su a wajen. An bayyana zancen ko? In manzan Allah ya ce kala, take za su haddace abin da manzan Allah ya faɗa. In aka ce a fita yaki, za a fita. Da daddare kuma tasbihi, salatin manzan Allah, hailala, nafila. Wannan shine aikin su gaba ɗaya. An bayyana zancen ko? Shi yasa ma malam ya ce walakin ibrata bi umumin lafsi la bi khususi sabab. Yanzu wannan ba wai an kebe su ba ne, duk wanda ya sufantu da wannan siffar to za a ce masa ahlu suffa, ya sa ya ba shi da wani abu illa bautan Ubangiji. An bayyana ko? Sallah, azumi, aikin nafila, aiki kaza, aiki kaza, shi dai kawai ya bar wa kansa gaba ɗaya ga Allah. Shi ake cewa sufi. An bayyana zancen ko? Wal ma'aish, baya zuwa neman abincin rayuwa, shi yana nan. Ba sa jiya mun yi karatun ba, shine idan masu gona masu arziki suka je sai su bantare dabino da wani sai su rataya a jikin masallacin manzon Allah. Idan ya yunwa ya murda cikinsu sai su zo su sandan su su bugi dabino ya fado su ci su sha ruwa, sai su zo su zauna. Ba sa zuwa bara. An bayyana ko? Li shugulihim anil jihadi, saboda shagalinsu saboda jihadi. Ya hasabuhumul jahilu, ya an karanta shi da kuma ya hasibu bi halihim agniya'a, sai jahili ya zata irin halinsu da dindindin su ba sa zuwa kasuwa, ba sa zuwa ko'ina, amma kuma gashi nan suna cikin farin ciki da yalwa, suna ci suna sha, kuma ba su je gidan kowa ba. Sai in jahili ya gan sai ce agniya, wayan nan ba suna da kuɗi, eh masu kuɗi ne wayan nan. Kawai zancen ko? Eh, mina ta'affufi, saboda kamewarsu. Ba za ka taba ganin su a gidan wani ba, ba za ka taba gani sun zo wajen ka sun ce wallahi yunwa ya masa mu dan mika mun wani abu ba, ba za su taba roka ba. Wannan shaidan wa yake musu? Allah. Aili ta'affufihim ani su'ali, saboda kamewansu daga roko. An bayan zancen ko? Duk lokacin da ka buɗe bakinka ka roki mutum, ko ya baka ko bai baka ba, ka kaskanta. Sha sa roko ba shi da daɗi. An bayan zancen ko? Wa tarkihi, kai su gaba ɗaya ma ba sa roko, gaba ɗaya ma. Ta'arifuhum, ka gane ko? Ta'arifuhum ya mukhadiban, ya kai wanda ake zance da kai koma kai waye. Malamai suke cewa wannan munada na kira gairu maksuda. Ka gane ko? Kira ce tana kira wanda kuma ba a nufin kowa da shi, kawai kowaye ma mai sauraro to da kai ake magana. Shine ya mukhadiban. Bisimahum, zaka gane su da alamansu mina tawadu'i, na kaskantar da kai. Su ba su da girman kai, suna sun kuyar da kai. Wa asarar juhudi, kuma ga alamar wahala da yunwa in ka gansu dai kusa kasan dai ba sa, kawai dai sun kame, amma ga alamu din zaka gani. La yas'aluna nasa, amma duk da haka ba sa roƙon mutane. Ka gane ko? Shay'an, wani abu, ba sa roƙon kowa wani abu. Fayalhifuna, balle su yi maka naci. Ka san akwai naci ai. Ka gane ko? Alaro, yi haƙuri fi sabilillahi, kai haƙuri bawan Allah, a ba mu na manzan Allah. Kawai zai ce ko? Me naci. Sai ya zo da safe gidanka, ya zo da rana gidanka, ya zo da yamma gidanka, ya buga maka waya so 5 so 10 a rana. Shine me naci roko. Ka gane ko? Ilhafan, saboda naci. Ai su ɗin la su'ala lahum, su fa ba sa ma roko asalan, tun asali ma su ba sa roko. Fala yaqau minhum al-ilhab. Amma zan ce ko? A asali ma shi ainihin rokon Ba halinsu ba sa ma roko balle su yi naci. Shine ma'ana fala yaqau minkum ilhab. Ilhab ɗin da malamai suka ce ilhab din wa huwa ma'ana ilhah. Kalmomi ne guda biyu amma ma'ana ɗaya ne. Za ka yi yana zuwa da ilhab ƙarshen fa'un ne. Kun gan shi aiko? Kuma yana zuwa da ilha ha ne kuma a gaban. Kaga duk ma'anansu. Kaga jiya mun karanta wani karatu aiko? Na alfahasha. Ko? Me muka ce ne? Ko gwani ka manta? Eh? Jiya eh? Mun fada ai na ma'asi wannan shine gaba ɗaya ma a cikin Alkur'ani ya zo cewa alfahasha da ta zo a ma'anan a hani, ma'anan buhul, ma'anan talauci. Amma duk inda Allah ya ce alfahasha a cikin Alkur'ani to ana nufin zina. Ka fahimci zancen ko? To saboda haka akwai irin kalmomin nan a cikin Alkur'ani yana zuwa. Wa ma tunfiquna min khairin, duk abin da kuka ciyar a cikin dukiyarku, min khairin na dukiya, fa inna Allaha bihi alimun, cewa ku sani cewa Allah subhanahu wata'ala ya san da irin arzikin da kuka ciyar, Allah ya san da kuma irin kyauta da kuka yi, Allah ya san irin ciyarwan da kuka yi, Allah duk alkhairin da ya kuka yi ya sani. Fa mujazi alaihi, zai saka muku saboda rahamar Ubangijinku. Saboda haka duk abin da ka aikata na aikin alheri garanti ne, Allah ya riga ya san da abin da kuka aikata kuma zai saka muku a ranar gobe kiyama. Wani ma ɗin a nan duniyan ne za ku fara ganin sakamakon. An bayyana zancen ko? Sai na Ali ya ba da dirhami guda ɗaya da safe, sai wani ya ce to wane zo mana, mai kuɗi ya ce ga wannan dirhami guda 10 ka kai wa Sayyidina Ali. Sai ya ce, shi kuma wannan mutum ya ce bari in gwada Sayyidina Ali ko ya yi sadaka ne ko kawai dai kyauta aka bashi. Sai ya ɗauki dirhami ɗayan ya sa aljihunsa, ya zo ya yi sallama, ya ce ya Ali, wane ya ce in kawo maka dirhami guda 9 nan. Ya ce ba ni aka ce ka kawowa ba. Akwai zance ko? Ya ce a kai Ali fa, kai ne Ali guda ɗaya, kai ya ce in kawo. Ya ce a'a, ka koma ka je ka tambaye shi, ba ni Ali ya ce ka kawowa ba. Ya Ali, ya Imam Ali, ni da shi ya gaya mun cewa ya ce in kawo Sayyidina Ali kuma kai na kawowa. Ya ce a dalili abin da ya sa na gaya maka haka, yau da safe na ba da dirhami ɗaya sadaka, kuma alkawarin Allah 10 ya ce za a bani. Kawai zan jago, to kai kuma ka kawo mun ƙwaya ɗaya, ƙwaya 9, kaga akwai saura ɗaya. Inna Allah la yuhliful mi'ada. Sai ya ce kayi gaskiya. Ya ce wallahi na yi ne dama dan in gwada ka ga dirhamin ka guda ɗaya. Yawwa. Allah ya samu dace. Allah ya biya mana bukatunmu. Yau ma mai jimilla da kuma masu angoyi da mukarrabansa duk sun zo mana ziyara kamar da suka zo mana a kwanakin baya. Allah ya saka masa da alkhairi. Kuma shi ne ya ɗauki nauyin karatun nan da muke yi, ake sa shi a gidan rediyo na Sunshine. Allah ya saka masa da alkhairi. Ana sa shi ƙarfe 1:30. Allah ya biya masa bukatunsa, Allah ya yassare masa, Allah ya albarkaci kasansa, Allah ya haɗa kawunansa da al'ummansa da mukarrabansa, Allah ya ba su ci gaba. Duk fitina a kasarsa Allah ya cire shi, duk wani aikin alkhairi a kasansa Allah ya sa shi. Da alharma annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Fatiha ma salatul fati. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima.